أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana ya samun haɗuwa a wannan masallaci na Salahuddin Ayyubi, wanda ke cikin cibiyar da'awa na Imam Sayyid Hassan Banna a tsohuwar Kara Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda za mu gabatar a yau a Juma'a 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna tare da Alaramma Malam Yusuf Muhammadu Sani Fara Ganuwa, kuma muna ci gaba da karatu a cikin suratul Ankabut. Mun fara tafsirin aya ta 45, wanda Allah kuma sarki ke cewa utlu ma uhiya ilayka min al-kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Alhamdulillah, a cikin wannan aya da muka fara tafsirin ta jiya, Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wato bisa aikin shi da hidimar shi ta da'awa da isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma, wato ya tsaye da wasu abubuwa, kuma sahabbai wanda suka imani da shi sai koyi da shi a cikin tsayuwa da waɗannan abubuwa. Wannan abubuwa su ne Allah madaukakin sarki ya ce utlu ma uhiya ilayka min al-kitab, ka ci gaba da karatun ko kuma ka doge da karatun abin da aka aiko gare ka na daga littafi, shine Qur'ani. Wa aqimis salata, kuma ka tsaya da sallah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika sallah tana hani daga alfasha da munkar. Wala dhikrullahi akbar, kuma wallahi zikirin Allah, wato shine ambaton Allah, shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakika Allah ya san abin da kuke aikata. To ai a jiya mun karanci yadda malamai suka fassara ɓangare na farko na wannan aya, shine utlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Mun kuma karanta abin da malamai suka ce game da ɓangare na biyu, shine wa aqimis salat. To mun fara fassara malamai a ɓangare na uku na wannan aya, shine inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Muka ce a Ɗabari ya yi bayani cewa malaman fassara sun sha, wato sun yi saɓani tsakaninsu akan menene ma'anar as-salatu, ita kalmar sallah ɗin wadda ta zo a cikin wannan ɓangare na inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Kaga da aka ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, a nan babu saɓani akan me ake nufi da sallah. An san salloli biyar ne ake nufi, wato a tsaye da su. To amma da aka ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, to sai malamai suka yi saɓani akan menene ma'anar kalmar sallah. Malam a Tabari ya ce, kamar da muka ambata jiya, Ibn Umar da wasu malamai sun tafi akan cewa ma'anar as-salatu shine al-Qur'anu alladhi yuqra'u fil masajid, shine Qur'ani wanda ake karantawa a masallatai. Wasu kuma suka ce awun salati, ko kuma wanda ake karantawa a cikin sallah. Ma'ana dai shi Qur'anin da ake karantawa, to shi ne abin da ake nufi da inna salata tana anil fahsha'i wal munkar. Wato ma'ana karatun Qur'ani yana hani daga alfasha da munkar. Wato kenan ana kamar yadda na fara bayani jiya, malaman sun ɗauki kalmar as-salatu a babin ma'anar zikiri ke, wanda yake shi kuma karatun Qur'anin zikiri ne.
Wanda yake kunshe da horo da hani. Saboda haka yana hani daga alfasha da munkari. Malam ce wa qala akharu, wasu kuma malamai suka ce bal uniya biha as-salat. A abin da dai ake nufi dai da kalmar as-salat din ita ce sallar dai wanda muka sani. Wannan zance a Tabari ya ce an samo shi daga Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud. Yace Ibnu Abbas ya ce, wato fi salati muntahiyun wa mustajirun amma ma'asin lahi, wato a cikin sallah akwai abin da yake hani da abin da yake tsawatarwa daga saƙon Allah. A wani kuma zance na Ibn Abbas ya ce man lam yantahu salatu an al-fahsha wal munkar lam yazdad bi salatihi min Allah illa bu'da. Wanda duk sallar shi bata hana shi ba daga alfasha da munkari, to sallar shi bata ƙara shi da komai ba a wurin Allah in banda nisa. Wato kenan wanda duk sallah ta bata hana shi alfasha da munkari, to kawai ta ƙara nisan tashi da Allah. Ai kun muna yin sallah ne don ta ƙara kusantar da mu da Allah. To shine Ibn Abbas a nan. Wannan magana da aka kawo ta Ibn Abbas, an kawo ta marfu'an wa mawqufa, wato an kawo ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an kawo ta a matsayin maganar Ibn Abbas. Abin da yasa ni na kawo ta nan, na ɗauki ta Ibn Abbas ɗin, saboda Ibn Kathir ya ce wato wannan maganar mawqufiya ɗin ta fi inganci bisa ga marfu'iya. To saboda haka sai na takaita da ita mawqufiya ɗin kenan, cewa Ibn Abbas ya ce man lam yantahu salatuhu an al-fahsha'i wal munkar lam yazdad bi salatihi min Allah illa bu'da. Wanda duk sallar shi bata hana shi ba daga alfasha da munkari, to sallar shi bata ƙara shi da komai wurin Allah face nisa. Wato kenan sallar ma ta ƙara nisa ta shi daga Allah. Allah ya kiyaye. To kaga wannan ya kamata mu masallata mu auna ko mu auna, kowa ya auna sallar da yake, wanda yake Allah Allah ya gama sallah ya je wurin aikata alfasha da munkari. To kaga kenan sallar tashi bata hana shi aikata alfasha da munkari. To kaga kenan irin wannan sallah wato sai dai ta ƙara ma mutum nisa daga Allah. Wato ba shi magana ta ƙara ma kusanci da Allah babu shi. Alamar sallar ka ta ƙara maka kusanci da Allah shine ta hana ka alfasha da munkari, ma'ana tasirinta a cikin zuciyarka ya sa ka ji cewa ka ji tsoron saɓon Allah. To amma in ya zama ma Allah Allah kake ka gama ta ka je wurin saɓon Allah, to kaga kenan sallah ma bata ƙara kai komai ba sai nisa daga Allah. Allah ya kiyaye. Ibn Mas'ud ya ce wato kila lahu, an ce mashi inna fulanan kathira salati, wani yana da yawan sallah, wato wani mai yawan sallah ne, wato ba wai kawai sallar farilla ba kenan ko, wato yana yawan sallah na don yanka ce wani yana da yawan sallah, to in dai sallah biyar ce da yake ai ba a cewa yana da yawan sallah yawa, don a nan bai yi kowa sai wanda bai yi yawa. To kaga kenan wato hadda sallar nafiloli yake da yawa. Kala sai shi Ibnu Mas'ud ya ce fa inna la tanfa'u illa man ata'a. To ita sallah ba ta amfani kowa sai wanda ya mata da'a. Wato ita sallah tana horo da ainihin hani, wato tana hani, kaga wato ai hani wani nau'in horo ne ko? Sallah tana hani daga alfasha da munkar. To wanda duk bai yi ma sallah da'a, ya hannu daga abin da ta hana, to bata amfane shi. Kaga shi ne ma'anar magana Ibn Mas'ud. A wani ƙaunin mana Ibn Mas'ud ne har wayo ya ce man lam ta'murhu salatuhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar lam yazdad biha min Allah illa bu'da. Wanda duk sallar shi bata umarce shi da aikata aiki mai kyau ba, bata kuma hana shi daga aikin barin munkari ba, to wannan sallah bata ƙara shi da komai ba wurin Allah face nisa. Kaga ana ya maimaita magana Ibnu Abbas kenan ko? Kaga da shi da Ibnu Abbas sai magana mai kama da juna, saboda kamar yadda nace asalin magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Na'am. To wannan su ne kauli guda biyu wanda a Tabari ya kawo cewa malamai sun tafi akan ma'anar kalmar sallah a cikin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yace wasawabu fi dhalik, to wa abin da yafi daidai a cikin wannan kauli guda biyu, saboda shi al-Ibn Jarir at-Tabari mafi yawan lokuta idan ya kawo maka aqwalu, in ya ce malamai wane wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, sun ce kaza, to gwargwadon iko daga ƙarshe zai maka tarjihi.
Wato zai ce maka shi a fahimta ce to ga zancen da ya fi inganci, sannan kuma sai ya baka dalili na abin da ya sa zaɓe shi. To haka yi ana ya ce wa sawabu fi dalika, abin da ya fi daidai a cikin wannan shine anna salata tana anil fahsha'i wal munkar kama qala Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud. Yace wato zancen da aka ce ita dai sallar da kanta wagga da muke yi ita ce take hani daga alfasha da munkari. To ya ce wannan shi a fahimta ta ita shine zancen da ya fi daidai, kamar yadda Ibn Abbas ya ce da Ibn Mas'ud. To a nan zancen wa ke ya soke? Zancen Ibn Umar. To duk dai sahabbai ne, don haka ya za a yi kaga wato sai ya zaɓi magana Ibn Abbas da Ibn Mas'ud, ya ce yana ganin ta fi kusa da daidai, ya aje magana Ibn Umar. Amma ita ma magana Ibn Umar ɗin kaga akwai inda ake diba ta. To wannan ke. To sai kuma Ibn Kathir ya ƙara mana bayani akan wannan aya, ya ce ali abin da wannan aya take nufi anna salata, ita sallah, wato kaga kenan da ya ce anna salata, ita sallah, to kai tsaye wannan ya nuna mana cewa shi ya ɗauki cewa sallah ake, shi ma kenan bai ɗauki magana Ibn Umar ba, ya ɗauki magana Ibn Abbas ne da Ibn Mas'ud cewa ita sallah wadda dai wadda muke yi din tashtamilu ala shay'aini, ta ƙunshi abubuwa guda biyu, ala tarkil fawahish wal munkar, shine wato ta ƙunshi barin alfasha da munkari. Wato sallah daga cikin ɓangaren sallah shine tana hana alfasha da munkari. Yadda kasan abin da Ibn Kathir ke cewa yadda kasan za a ce kabbara harama farilla ce a cikin sallah, a ce karatun Fatiha farilla, a ce tsayuwa da karatun Fatiha farilla, a ce ruku'i farilla, a ce itidalu daidaito farilla, a ce tumaninatu samun natsuwa farilla. To haka wato farilla ne sallah ta hana albasha da munkari. Shine abin da yake ƙoƙarin ta da ya ce wato sallah ta ƙunshi a cikinta ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu, sharuɗa ne na cika sallah, sallah ta hana albasha da munkari. Yawa ai ya ce ma'ana muwazabatuha, wato dogewa a cikin sallah, ya zama koyaushe mutum na yin sallah, bai zama tariku salati ba, mai barin sallah. Wannan ita ma fassara ce wadda nan gaba za mu ɗan ƙarin bayanin ta kaɗan, saboda akwai malaman da suka ɗauki cewa abin da ake nufi shine lokacin da mutum yake yin sallah, kamar sai da kace Allahu akbar ka kabarta sallah, to kana yin kafin ka ce assalamu alaikum. To akwai malaman da suka ɗauki cewa to sannan take hana ka alfasha da munkari, amma in ka gama ta to ba sai ta hana ka. To kaga a nan Ibn Kathir bai yarda da wannan fasara, shi sai tafi akan cewa muwazabatu, wato dawwama a cikin yin sallah, ta hamilu ala tarki zalika, tana ɗaukar hani ga alfasha da munkar. Ma'ana wato yin sallah akai-akai na farillai da na nafiloli. To duk wanda ya lizinci tsare sallah na farilla ta farilla da nafiloli, to kuwa za ta yi mashi tasirin hana shi alfasha da munkar. Wa ƙarshe a fil hadith, shine Ibn Kathir ya ce ya zo cikin hadisi min riwayat Imran, daga riwayat Imran, wato shine kenan wato abin a gwamna Abbas da Ibn Abbas, marfu'a, wato zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo cewa mallam tanhahu salatu an al-fasha wal munkar lam tazidhu min Allah illa bu'da. To kaga wannan hadisin wanda Ibn wanda At-Tabari ya kawo a can sama daga Ibn Abbas, amma na ce wato abin nan ya nuna cewa mawqufin shi ya zama ingantacce. To amma shi Ibn Kathir a nan sai ya ƙara tabbatar da wannan hadisi daga Ibn Abbas, amma kuma sai ya kawo shi har wala yau daga Imran, wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk sallar shi bata hana shi daga alfasha ba da munkari, to bata ƙara shi ga Allah ba face nisa. Ma'ana kaga Ibnu Kathir ya fassara ma'anar cewa wanda sallar shi bata hana shi ba, cewa wato wanda dawwama shi ga sallah bata hana shi ba ke, tunda shi abin da ke ƙoƙarin tabbatar ba ke.
Wannan kenan. Sai Aljazairi ya ce cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ta'lilun lil amri bi iqami salati. Wannan wato dalili ne aka kafa na cewa a tsaye da sallah. Wato kaga shi Aljazairi ya mai da karatun zuwa ga farkon shi, tunda Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kaga at-Tabari da Ibn Kathir duka ba su mai da wannan ɓangaren karatun zuwa ga farkon shi, zuwa ga asalin shi, sai suka fassara shi shi kaɗai. Amma Aljazairi sai ya mai da shi zuwa ga farkon shi. Wannan shi ake kira mai da karatu zuwa ga siyaki wajen tafsirin Qur'ani. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamai sun kasu kashi biyu a cikin tafsirin Qur'ani. Akwai waɗanda suke fassara Qur'ani ba tare da la'akari da siyaki. Mafi yawa sukan mai da hankali ga abin nan asbabun nuzul, ko sai ka ga aya guda amma sai a ɗauke ta ɓangare ɓangare, kuma sai a fassara ta ba tare da danganta ɓangaren ta da ɓangaren ta ba, a yi amfani da asbabun nuzul. To amma malamai na tafsiri, musamman na daga baya baya, to su sun muhimmantar da siyaki. Ma'anar siyaki shine karatun baya yana da dangantaka da farko. Don haka ba wato in ka raba su, to kana iya samun matsala. Wannan kamar yanzu kun ga ina ba mu misali yanzu da Allah madaukakin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. To malaman da ba su aiki da siyaki wajen tafsiri sai suka ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait ba ta da dangantaka da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ne saboda ba su la'akari da siyaki. To amma malaman da suke aiki da siyaki sai suka ce a ai ba wai ba kawai tana da dangantaka da su ba, a kansu aka sauka. Saboda ai duk magana kansu ake yi gaba ɗaya, tun daga farkon magana har ƙarshen, tun daga ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata dunya wa zinataha fa ta'alayna, har zuwa wato in har zuwa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ila. Gaba ɗaya magana ake akan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba za a cire kowane ɓangare daga siyaƙin da ya zo ba. To yanzu kaga shine ana wato shi Aljazairi sai ya mai da mu zuwa da farkon karatu, ya ce ai an ce wa aqimi salata, ka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda ita sallah tana hani daga alfasha da munkar. Sallah nan da aka ce ka tsayar, to me yasa za ka tsayar da ita? Shine saboda tsayar da ita yana taimaka maka wurin hana alfasha da munkari. Wannan shi ake kira at-ta'lil, shine wato dalilin yin abu. Me yasa za a yi sallah? An ce wa aqimi salata don me? Shine aka ba da amsa ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kaga ta yi karatu ya tafi tare da siyaki kenan ko. Fa inna salata, ita sallah, bima tujidu min ishraqatin nafs, saboda abin da take samarwa na hasken zukata, wal qalb da zukata, wal aql da ainihin hankali da tunani. Halin to wani irin hali ne ko kuma wani shamaki ne tahulu bainal abdi wa bainal at-talawuthi bi qadurati al-fawahish wa mafasid al-munkarat. Wato sai ita sallar saboda wannan haske da take sawa cikin zuciya da ƙwaƙwalwa, to sai ta zama wani labule, wani shamaki wanda yake shiga tsakanin bawa da aikata barna, wato da aikata alfasha da munkari. Wato ana in dai ka tsaye da sallah da kyau, to kuwa sallah za ta taimake ka wurin bin Allah, wurin barin abin da Allah ya hana da kuma yin abin da ya ce. To shi ne wadalika yufidu iqamatu. To wannan samun wannan natija, samun wannan sakamako daga sallah, Ta hana ka alfasha da munkari. To yana ainihin wato amfanar da mu cewa dole ne sai an tsaye da sallah, la mujarrad ada'iha, ba wai kawai a yi ta wani ita yana biha a zo da ita. Kamar yadda muka fara bayani jiya, akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da sallah. Kana iya kai sallah amma ba ka tsaye da sallah. Akwai so da yawa wanda zai zo ya bi liman sallah, kuma liman yana karatu bayyane, amma a yi sallah a gama sai an ce assalamu alaikum, in ka ce mashi wace sura liman karanta daga a farko, sai shi bai iya faɗi, saboda tun da ya ce Allahu akbar hankalin shi kuma wani wuri. Don haka da ruku'in da sujadar da aka ta yi, wato yana ta yi ne kamar zombie. To kaga shi me yake nan? Ada'u sala. Abin da ake ce mashi ada'u sala, to yayi sallah amma bai yi iqamatu sala, bai tsaye da sallah ba. Mala ya ce shine mala a Jazairi kenan ko ya ce wa iqamatu salati, shi tsaye da sallah ta tamatsalu, wato tana samuwa ne bil ikhlas, wato farko a samu ikhlas, shine kyautatuwan niyya fiha a cikinta. Wato sharadi na farko na tsaye da sallah shine niyya ta kyautata a cikinta. Sannan na biyu, thumma bi taharatul qalbi, sannan a samu tsarkin zuciya min al-iltifatati ila ghayri rabbi ta'ala, wato ya zama mutum ya daina juyawa zuwa ga wasu abubuwan da ba Allah a athna a ada'iha, a lokacin da yake yin sallah. Thumma, sannan kuma bi ada'iha fi awqatiha al-muhaddada, sannan kuma ya zama ana yin sallah a cikin lokutan ta da anka wato ainihin iyakance mata. Kowace sallah tana da lokutan ta. Karatun sallah, karatun lokutan sallah babi ne mai zaman kanshi a cikin duk littafin fiqh yau. Saboda haka kowace sallah tana da lokacin yin ta. To yana daga cikin tsaye da sallah ka yi sallah cikin lokacinta, wa fil masajid buyutin lahi, kuma ka yi ta a cikin masallatai, ɗakunan Allah, wa ma'a jama'atul muslimin ibadillah, kuma ka yi ta tare da jama'a musulmi bayan Allah, wa awliyaihi, kuma masoyan shi. Thumma yumra'at arkaniha, sannan kuma sai ka kiyaye rukunnan sallah, su ne farillanta kenan ko, min qira'atul fatiha, wato kai karatun fatiha da kyau, wa ruku'i da ruku'i, wa tumaninati da natsuwa fi cikin ruku'i, wa i'tidalu da daidaito, wa tumaninati fi da natsuwa cikin daidaito, wa akhiru arkaniha. To ƙarshen rukunnan sallah, wato malam bai tsaya jiro mana su gaba ɗaya ba, ya kawo mana wasu wasu. Sai ne ce ƙarshen rukunin sallah shine al-khushu, shine jin tsoron Allah cikin sallah, wa huwa sukun, shine wato samun natsuwa, walilul qalbi, da kuma taushin zuciya, wa darqud dami, da zubar da hawaye. Hadihi hiya salatu allati tujidu taqatan nuri. Wannan sallah ita ce wadda take samar da makamashin haske, allati tahulu dunal ingimasi fi shahawati wa dhunubi, wanda take shamaki tsakanin wato nutsewa a cikin sha'awoyi da aikata laifuka, wa itiyan da fahishati, da aikata alfasha, wa kadir munkara, da kuma ayyuka aikata abubuwan da Allah yake. Qala Ibn Atiya, malaci Ibn Atiya ya ce inna Hammada wa Ibn Jurayj wal Kalbi ya kula, inna Hammad aw Ibn Jurayj, aw Ibn Jurayj, wato ya ce Hammad ko kuma Ibn Jurayj, mun dai san wa Ibn Jurayj babban alƙalin musulunci kenan. Wal Kalbi, mun san alkalbi yana daga cikin manyan malamai na wato ta ina ganin tabi'u tabi'i. Ya kuluna ya kulun su uku ne, da Hammad da Ibn Jurayj da Kalbi. Hammad da Ibn Jurayj, wato Ibn Jurayj ma ina ganin ai sahabi ne ko ya zo ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai shine sai na Umar ya fara sashi alƙali har zuwa lokacin sai da na Ali yana alƙali. Amma yana daga cikin manyan malamai da Kalbi suka ce wato Ibn Atiya ya ce waɗannan malamai uku suna cewa as-salatu tanha 'anil fahsha'i wal munkari ma dama al-abdu fiha. Sallah tana hani alfasha da munkari muddin mutum yana cikin yin sallah. Shine magana da yake kama ku. In dai mutum yana cikin yin sallah ya kabarta ya kabarta, to shine kala sai ainihin wato Ibn Atiya ya ce hadihi ajamatu, wannan ai ajamanci, wato ma'ana wannan abin da suka faɗi bai daidai da larabci. Su sun fassara cewa a sallah tana hani daga alfasha da munkari sadda mutum yake cikin ta. Shine shi kuma ya masa martani. Kaga duk mai malamai ne shi. To shi ya masa martani ya ce to wannan ai ba larabci sun kai ne, wato ma'ana wannan kalma da aka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, wanda ya fahimce ta a matsayin ana mai sallah mutum ya kabbata sallah kafin ya sallah ne, to yayi ajamanci, wato bai larabci ba ke. Ya ce to shine malam Aljazairi ya ce ai ma'ana nasabahum ila qillatil fahm, wato shi ma Ibnu Atiya ya danganta waɗannan malamai guda uku zuwa ga ƙarancin fahimtar harshen larabci. Wa huwa kadhalika, shi ma Ibnu Aljazairi ya ce wannan magana ta Ibnu Atiya daidai ce, gaskiya take. Yace lil hadisi, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga shi ya mara Ibnu Atiya baya, amma tun da manyan malamai ne aka kawo, kaga in har zai kare kanshi dole ya kare kanshi da hujja mai ƙarfi ko? Saboda haka sai kare kanshi da hadisi, sai ce saboda hadisi wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, shine faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yantaha salatuhu an al-fahsha'i wal munkar fala salata lahu. Wanda duk sallar shi bata hana shi daga alfasha da munkari ba, to bai da sallah, bai da sallah. Ai kaga wannan magana mai girma ce, kaga ta daidai da waccan magana ta farko wadda wato Ibnu Kathir ya kawo cewa sharaɗin sallah ne dole ta hana alfasha da munkari. To kaga a nan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda sallar shi bata hana shi daga alfasha da munkari ba, bai da sallah. To jama'a, yanzu mutum na bai da sallah, ma'auna mu gani da wannan magana yanzu, kowa ya auna sallar shi. Mutum nawa yanzu ka sallah amma bai da ita? Saboda wasu ma Allah Allah su ke shiga masallar shi je wurin alfasha da munkari, wasu kuma cikin alfasha da munkari suka sai su ce to sai sun gama shi sannan su je sallah, ko da lokacin da zai. Allah ya kiyaye. Wa qala lahu ahli sahaba, wasu daga wani daga cikin sahabbai wato ya ce inna fulanan yusalli bil layl, wato ainihin ina ganin wakila da ahli sahaba aka ce ma ɗaya daga cikin sahabbai wani yana yawan sallah da dare, wato shi yana tsaye da dare yawa, fa idza asbaha, amma in yawa gari sara sai ya sata, amma in dare sai sallah, amma a jira yake safiya da waye ya je ya fara ya yi sata. Fakara sai Ibn Mas'ud ya ce, don nan ana magana Ibn Mas'ud ne, saboda shi wannan hadisi wato an wato shi ne daga Ibn Mas'ud kamar yadda muka gani a nan sama. Ya sai Ibn Mas'ud ya ce sai ya rahahu ma ya in dai sallar nan da yake ta dare ta gaskiya ce, to ku kusa da ku gani za ta hana shi sata. Yau da gobe za ta hana shi sata. Yani abin da yake nuni salatu ko sallar shi, wato sallar shi za ta hana shi sata. Yau ai ya mai sauƙi ko bai ce la salata lahu, bai ce ba sallar shi ba, sai ya ce sai ya hahu ma yau wannan sallar da yake yi da sannu za ta hana shi wannan alfashi. Saboda ni saboda guda biyu da ba su haɗuwa, sallah ba ta haɗuwa da alfashi da munkari. Don haka ko dai sallah ta hana alfashi da munkari, ko alfashi da munkari su soke sallah, amma dai ɗaya zai faru. Allah ya kiyaye, Allah ya sa sallah mata hana mu alfashi da munkari.
Wannan shine bayanin malamai akan wannan ɓangare na aya. Sai ɓangaren aya na gaba da Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Kuma wallahi wato ambaton Allah shine mafi girma. At-Tabari ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil fi ta'wili, wato malaman fassara shi ma a nan sun yi saɓani a cikin fassarar wannan ɓangare. Fa qala ba'duhum, ɓangaren su suka ce ma'ana abin da ake nufi da shi wala dhikrullahi iyyakum afdalu min dhikrikum iyyakum, wato wallahi ambaton da Allah kai maku to shi yayi falala bisa ga ku ambaton da kuka yi ma Allah. Wato Allah ya ambace ku ya fi girma bisa ga ku ku ambaci Allah. Yawa, wato in kai, wato kai bawa ibada ce gare ka ambaci Allah, kai zikira Allah ko ba, amma babban abin da kake so shine ka shiga cikin waɗanda Allah ka ambato. To in ka kai matsayin wanda Allah ka ambato, to shi ya fi girma bisa ga ambaton ka da kai. To wannan shine fasara ta farko. A tabar ya ce daga cikin wanda da wannan fasara akwai Ibn Abbas. Ya ce kan Abdullahi ibn Rabi'a, Abdullahi ibn Rabi'a ya ce, ɗaya daga cikin tabi'in, kana Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce mani hal tadri ma qawluhu wala dhikrullahi akbar, ka san ma'anar faɗa Allah da ya ce wala dhikrullahi akbar? Shi almajirin Ibn Abbas ne, amma sai Ibn Abbas ya tambaye shi ya ce ka san ma'anar magana da Allah ya ce wala dhikrullahi akbar? Kullu sai na ce na'am, eh na san ma'anar ta ba. Kada sai ya ce fa ma huwa, to mene ma'anar ta? Kuntu sai na ce at-tasbihu wat-tahmidu wat-takbiru fi salat, wato yin tasbihi da tahmidi da takbiri a cikin sallah, wa qira'atul qur'an da kuma karatun qur'ani. To wannan su ne wato ambaton Allah ke, kuma su ne wato zikirin Allah ɗin wanda yake shine mafi girma. Wato ma'ana na wannan bayani da shi Abdullahi bin Rabi'a ya kawo shine wato kenan ita sallah ka tsaye da ita, kuma in ka tsaye da ita za ta hana alfasha da munkari, amma zikirin Allah da kai cikin ta to ya fi sallah girma. Kaga shi a fahimta ta shi yawa. Wana wa dalika da sauran zikirori. Kala sai Ibn Abbas ya ce laqad qulta qawlan ajiba, hakika ka faɗi magana mai ban mamaki, wato ma'ana magana ka tana da girma, wato ma'ana wannan fassarar da kai mai kyau ce sosai. Wa ma huwa kadhalika, sai dai ba shi amma ma'ana, walakinahu sai dai shi Allah inda ma yakuna abin da yake cewa zikrullahi iyyakum, wato ambaton ku da Allah ke yi inda ma amara bihi, a lokacin da yayi umarni da wani abu, auna an ko ya hani da wani abu, idan da kartumu, idan kuka tuna shi a lokacin da za ku aikata abin da yake, ko kuma kuka tuna shi lokacin da za ku ba abin da Allah ya hana, akbar, to ambaton ku da zai yi a wannan lokaci shi ya fi girma min zikirkum iyahu, daga naku ambaton. Ma'ana in Allah ya ce ku yi kaza, sai kuka tuna Allah ya ce mai, sai kuka yi. Ko Allah ya ce ku bar kaza, sai kuka tuna Allah ya ce ku bar kaza, sai kuka bari. To wannan zikirin na Allah, tuna Allah da kuka yi, kuka yi umarne shi, to shi kuma Allah zai tuna da ku, zai ambace ku. To wannan ambaton da zai maku ya yi wannan wanda kuka yi. Ma'ana wato ladar ku zai saka ta muku da ita kenan ta yi aikin da kuka yi, ko ba haka ba? Yawa. To kaga in ka mai da abin da karatun da muke ba, kaga abu uku ne. Wa aqimis salat, ka tsaya da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah za ta hana ka alfasha da munkar. Wala dhikrullahi akbar, sannan ladar da Allah zai baka in sallah ta hana ka alfasha da munkar ta yi aikin da kake. Kun gani. Haka Mujahid shi ma ya yarda da wannan fassara ta Ibn Abbas, ya ce wala dhikrullahi akbar, ai dhikrullahi afdal, wato ambaton Allah ga bawa shi akbar min dhikrul abdi rabbahu, ya fi girma masa ga ambaton bawa ga Ubangiji shi fi salati, a cikin sallah, aw gairi ko a wajen sallah, duka ɗaya. Haka Abu Darda shi ma ya tafi akan wannan fassara. Kaga shi kuma Mujahid tabi'i ne, amma Abu Darda Sahabi ne. Yace kala, ya ce kala Kathirun bin Murra al-Hadrami, wato Kathir bin Murra al-Hadrami ya ce sami'tu Abu Darda, na ji Abu Darda ya kula yana cewa ala akhbirukum bi khabarin bi khairi a'malikum, kuna so in ba ku labari ga mafi alkhairin aikin ku, wato abin da ya fi alkhairi gaba ɗaya cikin aikin ku, wa ahabbu wa ahabbuha, da mafi soyuwata, ila malikikum, zuwa ga mamallakin ku, wa arfa'iha fi darajatikum, da kuma wanda ya fi ɗaukaka a cikin darajojinku, wa khairi min an tagazuwa aduwakum, da kuma wanda ya fi alkhairi bisa ga koyi haƙi maƙiyanku, fa tadrubu anaqahum, ku doki wuyayensu, wa khairi min ida'i dunya dananir wa dirahim, kuma wanda ya fi alkhairi bisa ga koyi kyauta da dinari da dirhami. Kanu suka ce ma huwa, wani irin aiki ne wannan? Kala, sai ya ce dhikrukum rabbukum, shine ubangijin ku ya ambace ku, wa dhikrullahi akbar, saboda ambaton Allah shine ya fi girma. To wannan ita ce fasara ta farko wadda malamai suka yi. Wa qala akharu, Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wato ainihin wasu malamai kuma sun ce ma'ana dalika, ma'anar wannan shine wala dhikrukum Allah afdalu min kulli shay, ambaton ku ga Allah shi yafi komai, wato ma'ana zikirin Allah shine yafi kowace irin ibada, wato ba ibada da take zikirin Allah. Wannan shine fasara ta biyu. Akwai malaman da suka tafi akan cewa wala zikrullahi akbar, ma'ana shine wato zikirin Allah shine mafi kolin ibada. Daga cikin malaman da suka kawo wannan akwai Suleiman, shine Abu Ayyub Suleiman bin Yasar, maula ummul mu'minina Maimuna bintul Harith. Wato ainihin shi Suleiman bin Yasar ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne na tabi'ai, maula ne ga ummul mu'minina Maimuna, wato tabi'i ne madani wanda yake wato mutumin Madina ne. Wa wahidu ruwatul hadith, yana daga cikin ɗaya daga cikin manyan manyan marawata hadisai annabawi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wahid min fuqaha Madina as-sab'a, kuma yana daga cikin malaman Madina guda bakwai, wanda yake karatun wato abin nan usul shari'a da sauransu, zai ga ana maganar malaman Madina guda bakwai, wanda su ne in ka ci an ce Imamu Malik ya ce wato amal ahlul Madina, aikin mutanen Madina, to ba kowa ne cikin mutanen Madina, waɗannan malaman bakwai su yake. Wato shi Suleiman bin Yasar yana daga cikin waɗannan malamai guda bakwai. To shine ya annahu su'ila, an tambaye shi ayyul amali afdal, wani aiki ne yafi falala? Kala, sai ya ce amma ta karanta Qur'an, ba ka karanta Qur'ani, wala zikrullah akbar. Allah ya ce amma to Allah shi yafi girma, ai ma'ana la shay'a afdalu min dhikrillah, ba wani abun da yafi zikirin Allah girma. To kaga wannan ita ce fasara ta wannan aya, wannan ɓangare na wannan aya kenan ko. To shi ma wato Suleiman bin Yasar, akwai waɗanda suka tafi akan fassarar shi. Daga cikin waɗanda suka tafi akan fassarar shi akwai Ummu Darda. Ummu Darda anan as-Sughra ya kamata a ce ake nufi, saboda shi at-Tabari bai kawo, bai bambanta Ummu Darda ɗin, amma dai Ummu Darda guda uku akai, guda biyu daga cikin su duk matan Abu Darda sahabi. Akwai Ummu Darda al-Kubra, ita ce sahabiya, ita ce mata Abu Darda ta ɗaya ta farko, sahabiya ce kuma malama ce, tana daga cikin manyan malamai na Madina mata. To amma ita ta riga Abu Darda a rasuwa, amma annabi ya riga ta rasuwa sallallahu alaihi wasallam. To sai matar shi ta biyu, ita ma sai ana ce mata Ummu Darda, amma ana ce mata Ummu Darda as-Sughra. To ita ma malama ce ƙwarai da gaske, wadda take faqihiya, wadda mai karantawa, maza da mata suna zuwa ɗaukar karatu wurinta.
To sai kuma Ummu Darda wadda aka yi a ƙarni na bakwai. To kaga ita wannan shi Ibnu Jarir at-Tabari bai kai ƙarni na bakwai, wato an yi shi kafin ƙarni na bakwai. Saboda kaga kenan waccan Ummu Darda ta ƙarshe ba ita bace. To ita kuma waccan sahabiya ba ita bace. Saboda mafi yawa shi Ibnu Jarir at-Tabari yakan ruwaito ne daga tabi'ai ko kuma daga tabi'u tabi'i zuwa ga tabi'ai zuwa ga sahabbai. Wato wa'in ma dai ruwaito daga tabi'ai zuwa ga sahabbai ko kuma ruwaito daga tabi'u tabi'i zuwa ga tabi'ai zuwa ga sahabbai. To kaga kenan ya fi kamata a ce wannan Ummu Darda din ita ce Ummu Darda as-Sughra. To ya ce Ummu Darda ta ce annaha qalat, ta ce wala zikrullahi akbar. Yace tace ma'anar faɗan Allah da ya ce wala zikrullahi akbar, tace fa in sallaita fa huwa min zikrillah. In kai sallah, sallah na daga cikin zikirin Allah. Wa in sumta fa huwa min zikrillah. In kai azumi, azumi na daga cikin zikirin Allah. Wa kullu khairin ta'maluhu fa huwa min zikrillah. Duk wani alheri da ka aikata na daga cikin zikirin Allah. Wa kullu shay'in tajannabtahu fa huwa min zikrillah. Duk abin da kan nisanta na banna, to shi ma na daga cikin zikirin Allah. Wa afdalu min zalika, to amma duk abin da yafi falala daga waɗannan shine tasbihullah, wato yi ma Allah tasbihi. To kaga kenan ita ta tafi akan cewa wala zikrullahi akbar yana nufin zikirin Allah ya shi yafi kowane irin aiki lada. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan fassara har yanzu, wato a riwayar Ibn Jarir at-Tabari, shine Qatada. Qatada ma daga cikin malaman tabi'ai. Shi ma ya ce la shay'a akbaru min dhikrillah. Abinda ake nufi da wala dhikrillah akbar shine la shay'a akbaru min dhikrillah, ba wani abin da ya kai girman zikirin Allah. Kala ya ce akbarul ashiya'i kulliha, wato zikirin Allah shine mafi girman dukkan ibadoji baki ɗayan su. Wa qara, sai karanta wannan aya, ya ce wa aqimis salata li dhikri, saboda Allah ya ce ku tsaye da sallah domin ambato na. Wato ita ma sallar ana yin ta ne don saboda a tsaye da zikiri ke, wato don tabbatar da zikiri ake yin sallar kenan. To ka gani, ai ma'ana li dhikrillah, saboda ambaton Allah. To wannan ita ce fassara ta biyu. Sai fassara ta uku, ya ce wa qala akharu, wasu malamai kuma suka ce huwa muhtamalun lil wajhayn jami'a. A wannan aya tana ɗaukar wannan fassara gabaki ɗaya guda biyu su, wato ana iya haɗa waɗannan fassarori guda biyu, wato alƙawlul awwal wal qawlul Thani, shine faɗan farko da faɗa ta biyu. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Ikrima an Ibn Abbas. Ikrima maulan Ibn Abbas ne, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ibn Abbas, wanda wato yana daga cikin manyan-manyan waɗanda na ruwaito daga Ibn Abbas, shine Ikrima. Wato shi maula ne na Ibn Abbas, ba Ikrima ne sahabi ba. Akwai Ikrima bin
Qurra.
Eh?
Qurra.
Ikrima bin Abu Sufyan, bin Abi Sufyan, a Abu Jahal ne kashi, bin Abu Jahal, Ikrima bin Abu Jahal, wanda yake ya musulunta, ya kuma jihadi sosai har aka kai shi wurin jihadi. To amma ba shi ake nufi ba. Wannan Ikrima shine maula Ibn Abbas, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai kuma manyan almajiran Ibn Abbas. Yace wato ya ce Ibn Abbas ya ce lahawa jihadi, wannan aya tana ɗaukar huska ne, zikirullahi iyyakum akbaru min zikrikum iyyakum, shine ambaton Allah gare ku shi yafi girma bisa ga ambaton ku ga Allah. Wa zikrullahi inda ma haram, da kuma zikirin Allah a gon abin da ya hana. Wato ma'ana, wato a tun zikirin Allah lokacin da ka tuna Allah kan abin da ya hana, to wannan aiki ba wanda ya fi shi girma. To shine Ibn Abbas ya ce wato ainihin wannan fassarori guda biyu duka wannan aya tana ɗaukar su. Kai ka ce kamar an gama ko? To ashe ba gama. Wa qala akharu, sai ce kuma dai wasu malamai sun kace bal ma'ana dalika, abin da ake nufi da wannan aya, la dhikrullahi abdu fi salati akbaru min as-salati. Wato abin da ake nufi shine Wato zikirin Allah, bawa ya yi zikirin Allah a cikin sallah, to ya ma fi sallah girma ita kanta. Kaga kenan wannan zai koma kamar ga irin wacce magana da aka ruwaito daga watan Qatada ko da ya kawo wa aqimis salata li dhikri. To shine a nan daga cikin malaman da suka ce ma'anar shi shine wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hani daga alfasha da munkari, wala dhikrullahi akbar, kuma zikirin da kake yi cikin sallah, cewa Allahu akbar, cewa la ilaha illallah, cewa alhamdulillah, cewa subhanallah da sauran to waɗannan zikirorin da kaka faɗi, to sun ma fi sallar girma, sun fi sallar falala. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan fassara akwai As-Suddi an Abi Malik, ya ce zikirullahi abdu fi salati akbar min as-salat, wato ba ya ambaci Allah cikin sallah, to shi ya fi sallar girma bisa ga sallah. Yanzu kaga kauli wato mun haɗu huɗu kenan ko? To sai kauli na biyar. Wa qala akharu, wasu malamai suka ce ma'ana dalika abin da ake nufi da shi walis salati allati ataita anta biha wa dhikruka Allah fiha akbaru mimma nahatka salatu min al-fahsha'i wal munkar. Wato cewa ita sallah wadda kai, wadda kan zai kai da ita, da zikirin Allah wanda kai a cikin sallah ɗin, to ya girma bisa ga abin da sallar ta hana ka na aikata na alfasha da munkari. Ai an fahimta ko? Sallah tana hana daga alfasha da munkari, amma akwai abin da yake wannan hana alfasha da munkarin girma, shine mene? Zikirin da kai na Allah cikin sallah. To kaga wasu malamai sai suka tafi akan haka. Jama'a, kun ga yadda malamai ga aiki. Waɗannan wato muna magana ne tsakanin tabi'ai da sahabbai ko muke magana, wato kowanne su da yadda ya fahimci aya guda ce, aya guda ce, amma kowa da yadda ya fahimci ta, kuma kowa akwai inda ya muhimmanci da inda ya ba muhimmanci, ko ba haka? Akwai wanda zaka ce ba daidai ke ba, kaga duk daidai suke. Don haka wato ma'ana kai abin da yake da kyau gare ka shine ka tsaya ka karanci kaulin kowa daga cikinsu, ka fahimci kowa me ya muhimmanci a cikin wannan. Ibn Jarir ya ce shine a Tabari a nan, wato an ce wannan shi an maye mai gado gado kenan. Kun ga inda muka fito, in Ibn Jarir a Tabari ya kawo kauluka, sai shi ya ce amma ni a wurina kauli kaza ya fi daidai, shi ya yi tarjihin da kashi ko ba haka ba? To amma wannan wurin yanzu sai shi ya kasa yin tarjihin da kashi, don haka sai ya ce, sai ya koma ga wani malami, sai ya ce ƙara Abu Ja'far, wato ainihin mala Abu Ja'far ya ce wa ashhabu hadhihi al-aqwal bima dalla alayhi zahir tanzil qawlu man qala wala dhikrullahi iyyakum afdalu min dhikrikum iyyakum. Sai ya ce wato Abu Ja'far ya ce wato mafi kamantuwar waɗannan maganganu da zahirin aya shine magana waɗanda suka ce wala dhikrullahi iyyakum afdalu min dhikrikum iyyakum, wato cewa ambaton da Allah zai maku ya fi falala bisa ga ambaton da ku za ku yi ma Allah. A nan kaga ya faɗi wata magana mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai yanzu shi ba shi ya tarjihin ba, ya ɗauki tarjihin wani malami, to amma ya nuna mana yadda malamai aiki. Shi wanga malamin da ya tarjihi da ya tarjihi yanzu dai tun da babu bai kawo wata aya wadda za ta fassara mana aya ko balle ya tafsirin Qur'an bil Qur'an, ko ba haka ba? Kuma hadisi kai tsaye wanda zai fassara wa balle ya zama wato tafsirul Qur'an bil hadith. To yanzu sai kuma da muke nan sai bayani da zahirut tanzih, abin da ya kira zahirut tanzih, wato harshen larabci, wato zahiri in an kai magana tun da larabci aka yi, to menene balarabe zai yi saurin fahimta, wace fahimta za ta yi saurin zuwa balarabe ga zuciya?
To shine ya ce ashbahu hadhihi al-ahwal bima dalla alaihi zahiru tanzil. In za ka fassara Qur'ani, to za ka fassara Qur'ani ne da Qur'ani. Ma'ana in Allah ya ce kaza ga wata aya, to sai ka koma cikin Qur'ani kaga akwai wata aya ta fassara ta. In an samu fa ni'ima, in babu sai ka koma ga hadisi. In akwai wani hadisi da ya fassara ta kai tsaye, sai a ce to shi a fassara ta, ko ba haka ba? To in babu ba, to sai a koma ma harshen Larabci, qawaidul lugatil arabiyya, su ne ƙa'idojin harshen Larabci. Wannan shi ne matsayin dukkan malaman tafsiri, cewa inda ba a sami a aya ta fassara aya ko hadisi ya fassara hadisi, to dole a koma maqawaidul lugatil arabiyya. Shine shaida Hassan da Banna ya ambata cikin Risalatu Ta'alim, ko ya ce ana fassara Qur'ani da wato abin da qawaidul lugatil arabiyya suka karanta. Wannan shine matsayin malamai. In za ka yi tawili na ayar Qur'ani, to in dai babu aya ba hadisi, to dole ka koma ma zahiru tanzil, zahiri ma'ana. Ba ka zuwa ka kawo wata ma'ana a tambaye ka me yasa ka kawo ta, kace ai ita ba ɗin ba. Ba wanda ya saka fasara Qur'ani da baɗi, saboda wani fasara Qur'ani da baɗi ake ɓanna mai yawa. Shi yasa wasu sun ce wai ma'ana al-Baqara, inna Allah ya amurukum an tadbahu baqara, Allah ya horo da ku yanka shanu. Sai suka ce wai Aisha ita a shanu. An ka ce to ina kuka samu shi? Suka ce ai wasu fassara ce ta baɗi, ba kowa ya san wannan fassara ba. To duk fassarar da ba kowa ya san ta ba, sai wasu ba musanta. Wadda a zahiri ita ake aiki ta, Allah ɗora mun aiki da ita. Yau. To shine sai wani ya zo ya ce ai Shahid Hassan da Banna da ya ce ana fassara ayar Qur'ani da zahir da ainihin qawaidul lugatul arabiyya, sai ya ce a amana da dai cewa kai da Qur'ani ko da sunna da ya rabu. Shine na ce mishi to ai abin da yake mai kenan, yana nan inda ba a samu Qur'ani ko sunna ba, to sai a fassara shi ne da zahirin ayoyin abin nan. Kuma shi Shahid Hassan da Banna da ya faɗa haka ba ra'ayi ne ne ya faɗi ba, kawai malamai ne ya ɗauko, kuma abu ne da malamai duk sun kai ittifaqi akan shi baki ɗaya. Amma saboda shi wancan yana so ne sai ya soki Shahid Hassan al-Banna, sai ya nuna Shahid Hassan al-Banna bai da ilimin addini, don haka wai sai faɗa haka. To wannan abu ne wanda yake sananne, wato ainihin ƙa'ida ta uku bancin Qur'ani da hadisi, to ƙa'ida mai bi wasu ta fasarar Qur'ani shine zahirut tanzil, shine qawaidul lugatil arabiyya. Wannan kenan. Na'am. To wannan gaba ɗaya wannan bayanin da Ibn Jarir al-Tabari shine bayanin da Ibn Jarir al-Tabari yake kenan game da wannan, ya kawo mana kaululluka guda biyar. Yace kauli na farko a fassara, kuma fassara ne na ɓangaren aya guda kawai, ɓangaren aya ba wai aya gaba ɗaya, wala dhikrullahi akbar. Yace fassara ta farko shine Allah ya ambace ku a lokacin da kun ka ambace shi, to ambatar da yayi maku ta yi wadda kun ka yi. Kaga shine na farko ko? A na biyu kuma shine babu aikin da ya kai zikirin Allah falala. Kaga shine na biyu ko? Na uku kuma shine cewa waɗannan fassara guda biyu za a ba su su tafi tare. Kaga uku kenan ko? Na huɗu kuma ya ce ma'anar shi shine wato ambaton da bawa kai ma Allah cikin sallah ya fi sallah muhimmanci. Kaga na huɗu kenan ko? Na biyar shine wato ambaton Allah da bawa yake cikin sallah.